Ni abin da nake so in tambaye ka shine wai da wace irin siffa kake kallon aure ne?
Aure? To, aure yadda mutane suka ɗauka aure ba haka yake ba. Shawarar da zan ba mutane shine kafin kai aure, duk wasu abubuwa da ka saba yi a da, ka tabbatar ka tattara ka ɗan watsar da wasu kafin kai aure. In ba haka ba za ka samu matsala.
To wannan kana ƙoƙari ka gaya wa mutane ne ko kuma ka ba su tsoro cewa kada su yi auren koya?
Wato ba haka nake nufi ba. Mutane su daina kallon aure kamar wani garaɓasa ne kawai za ka zo ka abin nan. Su gane cewa auren aure ne. Lalle lalle akwai there's a price to pay.
Yanzu kaga inda a ce ni ban yi aure ba, irin waɗannan maganganu da kake faɗa ɗin mutane da yawa za su ɗauke shi kamar wani abu na kamar kana ƙoƙari ka discourage mutum da yin auren. To na gane, na yarda da ƙalubale, amma kana farin ciki ranar da ka ga Fatima a ɗakinka?
Yana ɗaya daga cikin ranar da nake farin ciki a rayuwata a lokacin da na duba na ga Fatima a matsayin matata. Na yi farin ciki, matuƙar farin ciki, sannan kuma ina farin ciki da zuri'ar da Allah ya bani.
Wato ka yi farin ciki da samun Fatima a matsayin mata, sannan kuma ka yi farin ciki da samun zuri'a da kai.
Ƙwarai kam, farin ciki fiye da duk yadda wani farin ciki mutum zai iya tunani.
Daddy. Daddy.
Oh.
Ai ni na alƙawarin ba zan sake ma magana ba a lokacin da kake cin abinci kake karanta jarida.
Ai ba kwa gane ne. Karanta jarida. Kana cin abinci. Wato nan ne zaka dinga ji labari yana shige ma ƙwaƙwalwa. Sannan kuma garɗin abinci yana fita.
Au, kana nufin ka ce abinci na bai da daɗi sai an haɗa da jarida?
Daddy, da yanzu ni na faɗa haka da yanzu an ce ina santi.
To ka ji ma yaro kenan.
To ba a ce dai kana santin ba dai. Wato ni nake santin kenan.
Ya sai a dinga hon ka zauna waje kana jin mutane. Anti? Ya kuke? A'a, anti sannu da zuwa. Ashe kin zo.
Fatima, daga ina kike? Fatima, awa na 2 a cikin gidan nan, ina kika tafi sai yara su kadai?
Daman na je wajen biki ne, to ni ce babbar bakuwa a wajen, to idan na bar wajen komai zai iya lalacewa, shi yasa na dan tsaya a wajen.
Haka kika ɗauka rayuwarki ko? Ƴaƴanki ba fa ƴaƴan wasu ba. Ke ko ƴaƴan riko ne, na yi imanin ya kamata ki sa ido akan su, bare ke kika haifi ƴaƴayen nan. Na zo gidan nan fiye da awa 2 sai yara kaɗai a cikin gida, babu ke, babu mijinki, kuma baki da 'yar aiki, sun dawo makaranta ga yunwa ga ba abinci. Ya ke azabtar da iyalinki da kanki. Haba Fatima, me ke damunki ne? Ke kika haifi ƴaƴanki fa. Yanzu ba kya gudu saboda Allah wani abu ita so a cikin gidan nan ba ki nan, daga su fa sai mai gadi. Yanzu idan ta je ta kunna gaza ɗora musu abinci, ikama da wuta fa.
Haka ba za ta faru ba. Allah wuce zuciya ki, ke haƙuri. Ke.
Ina faɗa miki gaskiya ne akan iyalinki. Jibilu suka rame, suka kwanjame, sun dawo makaranta ba kowa. Haba Fatima, duk duniya ba ki da wanda ifi su wallahi. Amma tun da haka kika ɗauko tarbiyyar su, ni zan tafi. Dama na fito da su ne in je in sama musu abinci in sai musu ci. To tun da gaki ki je ki ɗora musu abinci su ci, ba su ci abinci ba daga makaranta.
A anti dan Allah tsaya. Ki yi haƙuri dan Allah, mu je ko ruwa ki sha.
Ba zan sha ba wallahi. A'a a'a, ki je ki lura da 'ya'yanki.
Ya haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Ya haƙuri.
Kai. Fatima, ilimi gare ki na zamani da addini, amma dai kin take su.
Ka gani, mu je mu ci yanzu. Mu ci abinci ko ya gani? Hmm? Gani ke.
Assalamu alaikum. Eh, my baby.
Ya na ganki a fusace?
Dole ka ganni a fusace. Amma tashin farko ina mai neman afuwarka saboda rashin dawowa na da wuri akan lokaci.
A'a. To naji, amma har yanzu baki faɗa min menene dalilin da yasa kika shigo a fusace ba.
Dole in shigo a fusace. Na bar mijina a gida da bibi na, ban girka masa abinci ba sakamakon fashion da suka yi yawa yawa a asibiti.
To in dai dan wannan ne, kada ki samu damuwa. Kalli can.
Ban gane ba.
Na girka miki abinci. Ko ba kai ka taya ni ba a cikin kicin muka yi abinci?
Kai ka taya shi?
Tashi.
Anya to abincin to. Wow.
Sai ki zauna ki ciki huta.
To, na gode. Amma ya kamata ka sani dafa abinci ba aikinka ba ne.
Eh, na yarda da wannan. Amma shi kuma aure ai dan taimake ni in taimake ka ne. Idan baki da uzuri da za ki iya yin abinci, ni sai in yi ma haka wasu abubuwan da ba zan iya ba, ke ma ki taimake ni. Amfanin aure kenan.
To, na gode. Aya, zo mu je ciki. Au, na manta.
Me kika manta?
Allah ya haɗa mu aljanna.
Amin ya rabbi.
Wai ke me kika ɗau aure ne? Kin ɗau aure kamar duniya ce da za ta mai da mace ƙuntacciya mara galihu yin abin da take so? Ah, ni ba na ɗaya daga cikinsu.
To ai da dama wasu matan su suke sa kansu a cikin duhun wahalar aure. Su zama ba su da walwala, ba su da galihu, ba su da yancin su yi abin da ransu yake so sai abin da mazajen su suka tsaban musu.
To Fatima ba ta cikinsu.
Na ga alama.
Fatima ta san 'yancinta. Ban yi aure ba don in zama baiwa.
Ban yi aure ba dan in zama ba ni da dama gudanar da ra'ayina, abubuwan da nake buƙata. Yawwa. A'a.
Muguwa. Wato a duniyar auren ma baki jefar da jarfar taki ba.
A'a. To gaya min yanzu, idan muka je wajen fatin nan, wa zai kalle ni ya ce ni mata aure ce? Na ɗaya kenan. Wa zai kalle ni ya ce yara na guda biyu? Ke dai kai bari.
Gaskiya ne ƙawata.
Ya, time yana tafiya fa, zo mu tafi. Yawwa, abu ɗaya. Duk macen da ta so ta tsufa, ita take tsufa. Wannan magana har cikin raina nake gaya miki shi.
Gaskiya ne ƙawata.
Ko ban haɗu ba?
A sosai ma.
A'a.
Wannan ƙofa kaɗai ta isa ta saka ka balle-balle. Ka bari a gama a baka mana.
A ni sauri nake, kuma na ma duba na ga bai dahu ba. Wai ku gidan haka ya zama? Daga zarar mai gidan ya fita, yara sun tafi makaranta, ita ma mata gidan ya ta ɗau gyalafi ta fita.
Eh, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. Haka suka tsara wa kansu da ɗin wala hairan. Ita hajiya wayewar tata da yawa. Shi kuma alhajin, in gaya maka, bai damu da komai na gidan nan ba, in gaya maka ba wani abu da dame shi na rayuwar duniya. Ni wallahi ba ma su ɗin ba, yaran na fi tausayi.
Sauƙin ta ma ɗaya, yaran suna zuwa makaranta.
A to haka ne dai kam, kuma baka san wani abu guda ɗaya ba. Ita fa har wata propaganda take faɗa don tsabar wayewa, wai ita ba za a yi mata kulle a mai da ita kamar wata baƙuwar tunkiya ba.
To inda haka ce wayewa, Allah ya kyauta. Ai wannan ba wayewa ba ce. Matar aure in bata zauna a gida ba, ina za ta zauna?
Sai dai mu ce amin.
Zuba mana shayin.
Wallahi tallahi sai dai mu ce amin, amma kuma.